Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, ku kasance da mu a wannan tashar ta Abu Jafar Ibrahim bin Yakubu As-Salafi a koda yaushe, a kowane lokaci. Idan yau ne farkon shigo ku a wannan tashar, sai ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun karatukan malam da zaran mun ɗaura. Za mu haska muku wani bidiyon malam ne Sheikh Abu Jafar Ibrahim bin Yakubu As-Salafi yana tunatarwa da faɗakarwa game da yaƙini ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah yana kiran mu zuwa ga imani da shi, kuma Allah yana siffantar da masu imani cewa mutane ne masu yaƙini, masu tabbas, wanda ba su da shakku akan imaninsu, akan yardarsu da Allah. Yana daga cikin irin waɗannan ayoyin, Allah yana cewa innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Kadai masu imani su ne mutanen da suka yadda da Allah, suka yi imani da shi, kuma suka yadda da manzon shi, suka yi imani da shi, thumma lam yartabu, sannan ba su yi shakku ko tantama akan imaninsu ba. Haka Allah madaukakin sarki ya gayi game da waɗanda suke masu imani. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yuqinun, sun kasance masu yaƙini ne da tabbas game da ayoyinmu. So da dama mukan karanta a Ƙur'ani ko mukan karanta a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko malamai suna faɗakar da mu, suna karantar da mu cewa idan mutum ya karanta addu'a kaza zai samu tsari musiba kaza ko bala'i kaza. Idan mutum ya karanta addu'a kaza, idan baya da lahiya Allah zai bashi lahiya. Idan mutum ya ɗaga hannun shi a matsayin shi na musulmi ya roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa mai. Amma wani sai ya ce ya yi addu'ar, ya yi addu'ar bai ga canji ba. Wani ma sai ya ce ya karanta addu'ar bai samu lahiya ba. Wani ya ce ya karanta addu'ar bai samu warakar ciyon shi ba. Uwa musulmai, al'illatu wal aibu fina nahnu, illar da aibin tare da mu ne take, ba daga nassoshin ba ne, ba daga addu'o'in ba ne, ba daga ayoyin ba ne. Raunin imanin mu da rashin kyautata zatonmu ga Allah da rashin yaƙininmu da tabbas ɗinmu shi ke gadar da waɗannan ababe na faruwa gare mu. Amma waɗanda suka yadda da Allah, suke da tabbas, suke da yaƙini, suke da gamsuwa, idan annabi ya ce in ka karanta kaza Allah zai tsare ka, za su karanta kun ba su da shakku akan wannan cewa Allah zai tsare su. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, lokacin da ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da cewa wanda duk ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, masaukin nan da ya sauka har ya tashi ba abin da zai iya cutar da shi, kullum sai ya kasance yana yin wannan. Wata rana sai aka samu kunama ko wani abu mai dahi ya buge shi, sai ya tuno ya ce ashe yau ban samu na yi wannan addu'ar ba, manta na yi. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya jarrabe shi wannan abin ya same shi. Kaga yana da yaƙini, yana da tabbas. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi imani kamar yadda yake cikin hadisin al-Imam Abu Dawud. Yana tahe a hanyar dawowa ya gamu da wani mahaukaci ɗaure a cikin igiya da sarƙoƙi. Aka ce mishi ka hito daga wajen annabi, wala Allah kana da abin da za ka iya karantawa Allah ya warkar da wannan bawan Allah. Suratul Fatiha ya rinka karanta bawan Allah nan, sai bawan Allah nan ya warke. Shekara nawa kai kana har da suratul Fatiha? Shekara ka nawa ka har da ce Fatiha? Wanda idan baka da lahiya sai ka ji ka karanta komai bai faru ba, illar a gare ka ne take. Rishin ƙarhin imaninka da rishin ƙarhin yaƙininka da rauninka shine gadar maka da wannan. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, baƙunta suka sauka a wajen wani sarki, ya ƙi karɓan baƙuntarsu, suka je suka bar garin suka koma can a gehe. Sai da dare Allah ya jarrabi sarkin, maciji ya buge shi ko wani abu mai dahi ya buge shi. Abu Sa'id al-Khudri Fatiha kawai ya karanta mai, Allah ya warkar da shi. Saboda me? Saboda yana da yaƙini da tabbas game da Allah Maɗaukakin sarki. Haka Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah, ɗaya daga cikin malaman su Muhammad bin Salih Al-Usaimin, sahiya ya tashi yana gyaran ɗakin shi, yana gyara indararo. Aka tambaye shi, malam lahiya kake gyaran indararo? Yace gobe za mu je addu'ar roƙon ruwa, shi yasa nake ƙoƙarin gyara indararon, idan ruwan suka sauko kada su yi mini illa. Yana da yaƙini in sun roƙi Allah, Allah zai karɓa. ‘Yan uwa musulmai, mu kyautata imanin mu, mu kyautata aƙidar mu, mu zamanto masu yaƙini da tabbas game da abin da Allah ya karantar ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar. Wallahi thumma tallah, duk abin da Annabi ya karantar ko Allah ya karantar babu shakku akan wannan, sai dai illar da gare mu take. Kana addu'ar kai da kanka kana jin anya ko dai za a karɓa, kana addu'ar kana shakku, ta yaya Allah zai karɓa maka? Baka da yaƙini, baka da tabbas, kana da shakku. Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ana inda zanni abdi bi, ni na inda bawana yake zatona. Idan kana cikin tashin hankali ko damuwa ko rashin lahiya, sai ka sa a ranka cewa da kayi addu'a Allah ya karɓa, to wallahi Allah ya karɓa. Idan kana ganin kuma kai kullum ba za ka yi ta cikin sharri ba, kullum cikin musibar kake, ka muna na ma Allah zato, sai Allah ya barka. Yazunnuna billahi dhanna sau'i dhanna jahiliya, suna munana zato ga Allah, mummunan zato. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa babu musulmin da zai daga hannayen shi biyu ya roki Allah, Allah ya bar hannun shi ta yi a banza. Sai Allah ya maka ɗaya daga cikin ababe guda uku idan ka roƙe shi, ko ya karɓa ma addu'ar abin da ka roƙa, ko ya ajiye ma ladarta, ko kuma ya karo maka da wani bala'i sanadiyar wannan addu'ar. Da haka yan uwa musulmai, raunin imaninmu da raunin yaƙininmu da abin da ya kama da wannan su ne ke gadar muna sai ke ta addu'a sai ka ji kamar ba a karɓawa. Waye gaya maka Allah bai karɓa ba? Munana zato ma na cewa kayi Allah bai karɓa ba, wannan karan kanshi wani munan zato ne, wani laifi ne kuma mai zaman kanshi. Ko ka fahimci cewa kai in kai addu'a Allah ba zai karɓa ba sai in wane ne yayi, dole sai in malamai ne suka yi ma a lokacin Allah zai karɓa. Wannan duk munar zato ne, saboda Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ku duba waɗansu bayan Allah masu ƙarfin imani da yaƙini game da Allah. Kogo suka zo suka shiga su uku, ana nan sai wani dutse ya gangaro ya ruhe musu ƙofar, suka yi suka yi su hita suka gagara, sai suka yi shawara tsakaninsu, suka ce babu abin da zai hidda mu a nan sai mu roƙi Allah. Kowa ya dubi aikin shi kyaukyawa da ya yi, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya roƙi Allah ya yaye mana wannan abin da muke ciki. Wallahi su duka uku da suka yi addu'a sai ga dutsen ya gusa suka hita, saboda suna da yaƙini, suna da tabbacin cewa addu'a ɗaya ce maganin abin da suke a ciki. Sannan yawa musulmai, na daga cikin ababen da ke sa kai addu'a Allah ya watsi da kai ya ki karɓa ma cin haramun, ka ci haram, ka sha haram, ka saka haram a gidanku, ka taso cikin haram, yaya Allah zai karɓa ma addu'a? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labarin wani bawan Allah wanda yake cikin balaguro, wanda mai balaguro Allah yana karɓan addu'ar shi, yana ɗaga hannayen shi a sama yana cewa ya Rab, ya Rab, tauhidi tsantsa yake kira a nan, ba wani yake kira ba, Allah yake kira. Sai manzo Allah ya ce amma wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu, fa anna yustajabu lahu. Abin da yake ci haram ne, abin da yake sha haramun ne, tuhon shi haramun ne, a gidansu ma an ciyar da shi haram, ya taso cikin haram, yaya Allah zai karɓa mai? Saboda haka addu'o'i ko kuma addu'o'i na neman tsari ko na samun waraka ko na samun kiyayewa ko na samun tsari ko abin da ya kama da haka, duk wanda ya tabbatar ga Annabi Allah babu shakku akai, yaqini ne tabbas Allah zai karbawa, amma ya rage kai raunin imaninka. Ku duba hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Ibrahim ɗaukar shi akai aka jefa cikin huta, ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil, shikenan sai Allah ya tsare shi. Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke huta ki kasance sanyi da aminci ga Ibrahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ya faɗa. Wannan addu'ar kai so nawa kake karanta ta ini, wanda kana ganin kamar babu natija saboda raunin imaninka, ko kuma saboda cakuduwarka da haramu, ko kuma saboda rashin tabbas ɗinka, ko abin da ya kama da wannan.
Ku dubi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, lokacin da ya shiga cikin me cikin lokacin da kihi ya haɗe shi, abin da ya faɗa shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah ya yaye mai matsalar da yake cikin ta. Saboda haka mu zamanto masu yaƙini, masu tabbas game da Allah madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka zo aka ce mai duniya sun haɗe ma kai, mutane kayarai sun yi kaza, sun yi, suna son su yaƙe ku, sai manzo Allah ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil da su sahabbai. Sai Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai ga sun dawo da ni'ima da ainihin falala daga Allah madaukakin sarki. Da haka mu zamanto masu yaƙini da tabbas. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.